Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku. Ba ku manta ba dai, a yau za mu tashi a kashi na shida ne. Duk kiran da Nima ta dinga jero min ban ɗaga ba dai. Sai da daddare ta dinga bani haƙuri a waya, kuma ta ce ta amince da bukatata. Sai dai wai tana jin tsoron zuwa hotel kar wani ya ganta. Kawai sai na yanke shawarar kan ta zo mu haɗu a gidana, zan san yadda zan yi da Nabila. A nan muka tsaya in ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari ta gama Asabar ne, dama babu aiki. Don safe na cewa Nabila ta je gidansu ko gidanmu, kar zaman kaɗaici ya ishe ta. Ni na kai ta har gidansu na dawo. Ƙarfe 2 na rana na je na taro Nima a bakin titi, tana ta ɗari ɗari, duk jikinta a sanye. Har ta bani tausayi. Na nuna mata ɗaki na alamar ta shiga, sai ta kalli sauran ɗakunan ta ce, "Kar fa matarka ta dawo." Na yi murmushi na ce ba za ta dawo ba, sai dare zan ɗauko ta. Tsoro nake ji. Ta faɗa kamar za ta fita a guje. Raina ya ɓaci saboda na fara gajiya da rarrashinta. Don haka kawai sai na ce, "Okay, ki koma." Na shige ɗaki na barta nan. Sai ta biyo ni tana tako kamar wahainiya. A wannan ranar da na san Ni'ima, kuma na same ta daidai ba kamar matata ba. Duk tantirancin nata, ashe tana riƙe da mutuncinta. Ta yi mini kyautar shi saboda so, amma daga baya ni sai na butulce mata. To tun daga ranar na sake shigewa Ni'ima sosai nake ji da yarinyar saboda girman kyautar da ta yi mini. Ita kuma yadda na lura ta ƙara nutso cikin kogin sona, haɗe da fargaba kan na rabu da ita tana nan nan da ni. Sai dai duk yadda na so mu sake haɗuwa ta ƙi yarda. Gashi cikin kwana biyun kamar wani ya zuga Nabila. Na lura yarinyar ta rage shakkata, kuma yanayin shigarta kamar da gayya take. Duk da na mata gargaɗi, amma daga baya ta watsa ta da ɗaki na da kwana. Ta wani sake jikinta a cikin gidan, ta daina ɗari-ɗari. Hakan ya sake tunzura gangar jikina ga buƙatuwar abokiyar tarayya. Sai dai fa ko kusa bana kawowa raina na je ga Nabila wacce ta kasance halalina, sai dai begen Na'ima na ya linku a zuciyata. Wata rana muna tare da Na'ima, na ƙure ta da kallo kamar yadda na saba, sai ta kai hannu ta rufe mini ido tana dariya da tambaya ta dalilin kallon. Na riƙe hannun nata da murya mai rauni na ce, "Honi, me yasa kike mini ruwa ne? Ko kin fi so na haukace?" Sai ta juya mini baya ta canza fuska. Na janyo ta jikina na ce, "Ki haƙuri, ba zan ɗauki fushinki ba, me ya faru, me ne miki?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Tsoro nake kar ka rabu da ni." "Wallahi ba zan bar ki ba," na tare numfashinta. Ta ce, "To ranar da abin ya faru, zancen kaɗai kawai na saki jiki da kai, na sake yadda da kai. Ko zancen yadda za a yi auren mu yayi ka daina, ya jikina ba zai sanyi ba?" Na limshe ido na buɗe. Idan na ji ta yi zancen aure gaba na faɗuwa yake, duk sai raina ya jagule. Na ce, "Ni'ima, zan yi mamaki a ce har yanzu kin kasa yarda da ni. Kin ƙi sakin jikinki da ni. Ta ya zan yarda son da kike mini na gaskiya ne har na fara nema mana mafita? Gaskiya idan kina zargina kawai ki sanar mini na yi gaba." Sai ta kalle ni tana hawaye ta ce, "Idan har kyautar mutunci na da ne maka bai sa ka yarda da ni ba, to ci gaba da baka kaina ba zai zama silar yarda da ni ba sai fallahi." Na ce, "Kina nufin yanzu ni dai ban kai wanda zan iya tambayar alfarma a wurinki duk lokacin da na so na samu ba ko?" Sai ta girgiza mini kai alamar ba haka ba ne, har lokacin tana hawaye. Na kai hannu na share mata hawayen a hankali, sannan na ce, "Idan har ni ne silar kukan ki Nima, daga yau kin daina. Insha Allah zan fita daga rayuwarki. Mu daina ganin juna bare har na sake tambayar ki abin da zaki kyashin bani. Na gode da soyayyar da kika nuna mini. Daga ƙarshe ina yi miki fatan alkhairi. Allah ya dubi zuciyarki ya baki mijin da ya fi ni." Saifullahi, ta kira suna na tsorace. Sai na jinjina mata kai alamar tabbatarwa, sannan na kai hannu na buɗe murfin motar alamar ta fita. Sai ta riƙe hannuna da duka hannuwanta biyu ta fashe da kuka, tana ta girgiza mini kai ta kasa magana. Na danne tausayinta da yake neman sare mini gwiwa. Na nuna mata ƙofar motar na ce, "Bismillah, Ni'ima, ni ba mutuci ba ne. Tunda har na cutar da ke a tarayyar mu, to gaskiya akwai matsala. Ba na son zama silar kukan wani a duniya. Bari ke da kika nuna mini so kuma kika yi min babbar kyautar da matata ta sunna ba ta yi mini ba. Kina da kima a idanuna." Sai ta sake fasha da kuka ta ce, "Yanzu ne kake shirin zama silar kukan nawa Saif? Idan ka rabu da ni waye zai aure ni? Me zan faɗa wani mijin da zan aura?" Na ɗaga mata kafaɗa cikin rashin damuwa na ce, "Ki zo zan yi miki ɗinki. Idan kuma ya gane sai ki faɗa masa sharrin shaiɗan ne ya sa kika aikata, zai fahimta ai ana haka." Ta tsagaita da kukan ta ce, "Ni ba zan yi hakan ba, kai nake so mu rufa juna asiri." Na ce, "To idan kina so hakan ya tabbata, wajibi ki daina min ruwar kanki, ki ɗauka mun zab ɗaya kawai." "Na daina insha Allah," ta faɗa a sanye. Na ji daɗi har raina, na ce, "Yanzu gaba ina so mu haɗu." "A ina?" Ta katse ni, "Hotel," na bata amsa. Ta ce, "Wallahi tsoro nake." Na ce, "Naima, dan Allah mu rabu. Na lura kamar tilasta ki nake fa, ba da son ranki ba. Hakan kuma yana nufin fyaɗe, ni ko Allah ya tsare ni da zalunci." Ta girgiza kai ta ce, "Ba haka ba ne, amma ai gara cikin gidan." Na ce, "Ba za mu dawwama muna zuwa gidana ba, idan kin amince kawai gobe zan zo na ɗauke ki." Ta ce, "Allah ya kai mu."
Washe gari haka ta yadda muka haɗu a hotel, duwa tsorace take. Kuma daga wannan ranar shikenan muka dinga zuwa, ba ma rufe sati ba mu je ba. Sau tari ma uzuri nake ɗauka a wurin aiki. Na je mu huta da Ni'ima, na mai da ita matata ta ƙarfi. Tun tana tsoro har ta saba, duk da ina sanin har cikin zuciyarta ba ta so, tana yarda kawai saboda fargaba kan na barta. Wata rana kwatsam ta kira na waya, tana kuka take sanar min mahaifinta ya ce ta daina fita saboda sakamakon jarabawa ta da ya munana. Abin ya ɓata masa rai saboda ya san tana da ƙoƙari sosai a baya. Sai ya je makarantar domin ya ji dalilin faɗuwarta. Nan ya samu labarin yadda take yi wa makaranta a sha ruwan tsuntsaye. Kuma ya sata da tambaya, ta ce masa haka ne. Bata ɓoye masa komai na soyayyar mu, don haka ya fusata ya ce ta daina fita gaba ɗaya. Sosai ne mamaki saboda duk haɗuwar mu da ita ban san makaranta ake tura ta ba. A zatona kawai dai gidan nasu babu dokar fita unguwa ne. Ta dinga kuka tana roƙona kar na raba da ita. Na ce, to Ni'ima, an hana ki fita, ina soya za ta yiwu? Ta ce ga waya nan, ta waya za mu yi auren? Na tambaye ta, ta ce kafin zancen auren ya zo, ba zan iya jure kewarka ba, don Allah. Na ce ina tare da ke Ni'ima, zan kwanta na huta, na katsa wayar. To tun daga ranar kuma sai na ta ƙoƙarin ja da baya, saboda a gani na wannan wata damar da zan yaki ce ta ne ta zo mini. Na yi ta ƙoƙarin fakewa da ƙudurin mahaifinta saboda mu rabu, amma sai ta ki amincewa. Idan na so na yi nan, sai ta taro ni ta can, saboda tana so na sosai. To ni ɗin ma sai na kewarta kwana 2 da ban ji ɗumin jikinta ba, sai na dinga ji na incomplete. Ga zuciya da bata da kashi sai ƙawata mini Nabila take, sai ka ce ta manta kalar kayan takaicin da na kwasa ranar da na kasance da ita. Haka dai na dinga daddafawa har zuwa ranar da na gaji da kewarta. Buƙatar kasancewa da Ni'ima kawai nake, tunaninta ya dinga zanzalata. Haka na zo mata da buƙatar ta zo mu haɗu a hotel ɗin da muka saba. Amma sai ta tuna mini har lokacin ba a barin ta zuwa ko'ina. Na dinga yi mata magiyar ko satar fita ta yi, cewar few minutes zami, amma ta kafe akan ita tsoron daɗin da take. Sai da na nuna mata fushi na sosai da kalaman barazanar rabuwa da ita, da na lura sosai take shiga tashin hankali idan ta ji kalmar. Sannan ta ce ta amince, amma na gaba za ta biyo ni daga baya. Wajen ƙarfe 4:30 na yamma na shirya na je na kama ɗaki, muka yi waya ta ce ga ta nan zuwa. Ina zaune ina jira har 5:30 ta yi, shiru ba ta zo ba. Na kira wayar ta sai na ji a kashe, raina ya ɓaci, na rasa mafita. Gashi na kai ƙololuwar buƙatuwa saboda na saka rai sosai. Wata zuciya ta dinga faɗa mini na manta da komai na je ga matata. Wata zuciyar kuma ta ce mini Ni'ima za ta zo. Ta dai kashe wayar ne kawai. Da wannan na fito haraba hotel ɗin ina ɗan zagaye. Tunda na fito na ga shigowar wata mota, sai dai na ciki bai fito ba, kuma ba na iya hango komai daga ciki. Da na gaji da zagayen sai na nemi wurin zama, ina ta sake gwada layin nata, amma shiru dai. Har 6:30 ta yi ina ta shawarar na koma gida, kuma babu ni babu Ni'ima. Sai na ga an buɗe wannan mota da ta tsaya tun ɗazu, wata matashiya ta fito ta nufo ni tana rausaya. Na kau da kai ina sake haɗe fuskata don rai na ɓace yake. "Hai, kai ne na kwanaki ko?" Ta faɗa bayan ta ƙaraso. Ni ma kallon farko na lura kamar na santa, sai da ta yi magana kuma na gane ta. Na ɗago ne mata kallo ɗaya, na mai da kaina ga wayata. Ta zauna dab da ni ta ce, "Siyama sunana, mun taɓa haɗuwa da kai a nan kwanaki, har na tambayi sunanka baka bani ansa ba." "Ok," na faɗa kamar an yi mini dole. Ta sake matsuwa ta ce, "Wani taimako zan iya baka? Kamar wata kake jira ko?" Kusancin mu ya sake zabtare sauran jarumtata saboda masifaffen kamshin da yake bankowa daga jikinta. Sai na ɗan matsa ina sai ta kaina na ce na gode. Ta ce, "Idan bata zo ba zan iya taimaka maka, ina nufin na rage maka zafi." Sai na kalle ta daga sama har ƙasa, na girgiza mata kai alamar a'a. Ta ce, "Ba zan takura ka ba, amma da ka cutar da kanka ka dai gwada ɗin, duk da na san ban kai ba." Zuciyata ta shiga tare da dai. Ba zan ce ba na so ba, saboda sosai na kai bango, amma kuma ina kokonto a kanta don daga ganin ta karuwa ce. Ban san adadin mazan da ta sani ba. Na kalle ta na ga sai murmushi take mini. Kamar ta san tunanin da nake, sai ta zuge yar jakar hannunta ta ɗauko kwandom tana nuna min ta ce, "Idan baka yarda da ni ba, ga wannan." "Ok, zan gwada," na faɗa ban san ta inda magana ta fito ba. Sannan na tashi ne gaba, ta biyo bayana. Sai da muka shiga ɗakin sannan na tuna wannan ba shine farashin ta ba, kuɗi take nema. Na kalle ta na ce, "Farashin fa?" Sai ta dariya ta ce, "Ai ni na gayyace ka, na farko kyauta ne, dama daga shi babu ƙari," na faɗa a zuciyata. Haka na biye mata muka aikata alfasha, ni ne har 10 na dare a hotel, babu sallar magariba bare ta isha. Hakan ma da ƙyar na yaƙi shaiɗan na yaƙi ci Siyama muka rabu bayan na karɓi lambar ta. Ashe tsautsayi ya kai ni hotel ɗin a wannan rana, don tun daga ranar muka yi very close da ita. Ita ce ta mantar da ni Ni'ima, kuma ta sanadinta na daina kyamar karuwai, na tsandama a hanyar neman mata babu ji babu gani, wanda har sai da ya zama silar rasa aikina da kuma targaɗa rayuwata, sannan ya zama babban makamin da ya filla kan burina. Siyama ta shiga cikin rayuwata ta dinga juya ta yadda take so, sai na ji ashe duk nutsuwar da nake samu a wurin Ni'ima ta ƙarya ce, don haka na banzatar da ita, ta dinga bina da roƙon kar na barta.
Na riga na shiga rayuwarta ne ta adi. Na ce mata ta zo ne mata ɗinki mu wuce wurin. Ta ƙi yadda. Ƙarshe sai ta fara bi na asibiti, ta zo ta yi ta mini magiya. To a ranar da ta zo gida ne na rufe ido ne mata tijara da cin mutunci na ajin ƙarshe. Daga ranar ta shafa min lafiya bayan ta ce da yardar Allah sai ne nadama. Kuma duhu zan ta gani a cikin rayuwata har abada. Ta ce za ta dawwama tana yi mini addu'ar shiga bala'i. So sai ne mamakin yadda son da take mini ya zama ƙiyayya a ranar. Ban damu ba, don haka na shafe nata tarihin, na sake kankama Siyama gam. Zuwa lokacin har Kairu ta rage tasiri a zuciyata, don nakan yi kwana ɗaya cir ban yi tunaninta ba, saɓanin da da take ziyartar zuciyata duk bayan awa ɗaya ko ma mintuna. Wata rana ina bakin aiki na aka kawo mara lafiya ce mai yara da yawa duk maza. Na karɓe ta a gaggauce saboda yanayin jikinta ya tsananta. Ciwon zuciya ne take fama da shi, tana buƙatar kulawa sosai, sannan gwaje-gwajen da za a yi mata ma masu tsada ne. Kafin ma a kai ga kan magunguna, kuma yaran nata duk ba masu ƙarfi ba ne, don haka take kwance a asibitin suna neman kuɗaɗen. Kwanaki 2 da aka kawo ta, na shiga duba ta, sai na tarar da wata yarinya zaune a gefenta tana sharar kwalla. Ita kuma matar tana yi wa yarinyar maganar da suka katse saboda shigowa ta, sai ta gaishe ni ta matsa gefe. "Lafiya lauya, mai jiki?" Na amsa, idanuna yana yawo a duka surarta. Kyakkyawa ce, komai ya ji, ni kuma dama kun sani da kyakkyawa. Bare kuma yanzu da na gama sanin muhimmancin mace. "Da sauƙi," ta faɗa tana goge hawaye har lokacin. Na ce, "Ki daina damuwa, za ta samu lafiya insha Allah." Ta gyaɗa mini kai. "To ki farko kan haka, ya sunanki?" Na tambaye ta. "Aisha," ta bani amsa. "Nice," na faɗa ina kashe mata ido, sannan na gaida mahaifiyar ta na fara aiki na. Wannan ranar sai Aisha ta tsaya mana a rai, yarinya ta yi mini, na dinga ayyana yadda komai nata zai kasance da a ce zan yi nasarar cimma gaci. Bayan na koma gida, kawai sai ni tunanin mai zai hana na biya musu kuɗin da suke buƙata domin na samu nasarar shigar da kaina wurinta, ko Allah zai bani nasara na shigar da ita kwanata. Na saka a raina zan gwada, amma gaskiya ni yanzu soyayya ɓata lokaci ce a tsari na, dan ina ji a jikina ba zan taɓa son wata bayan Kairu ba. To na yi ƙaryar soyayya mu rabu kamar yadda muka da Ni'ima ma. Ai gara kawai kai tsaye na dinga bayyana abin da ya kai ni. Idan yarinya tana iyawa a yi, idan ba ta yi na ƙara mota ta mai. Washe gari da kuzari na je asibiti, na yi sa'ar ganin Aisha zaune a inda majinyata suka saba zama. Da hannu na kira ta, sannan na wuce ofis ɗina ta biyo bayana. Ina tsaye ina saita takardun tebura ta shigo da sallama. Na amsa na zauna, sannan na nuna mata kujera ta gaishe ni. Ba amsa ba, ina binta da kallo sai ta sunkuyar da kai. Na ce mata, "Wace kike jinya, mahaifiyarki ce ko?" Ta ce, "Kakata ce." Na jinjina kai na ce, "A rayuwarta na cikin haɗari fa, kun ƙi yin abin da ya dace. Ko kuna son ku rasa ta ne?" Idan da ya shigo da kwalla ta ce, "Ba haka ba ne, kuɗin suke haɗawa." Na ce, "To Allah ya rufa asiri. Amma ya zaki ji idan na ɗauki nauyin jinyar ta gaba ɗaya?" Sai ta kalle ni ta ce, "Zan ji daɗi sosai, kuma ba za mu manta da kai ba, za mu yi maka addu'a." Na ce, "Kawai?" Na faɗa ina narkar da idanuna a kanta. Sai ta sunkuyar da kai. Na ce, "Da a ce za ki iya bani tukuici, da na biya muku kuɗin komai a yau. Ban san wani tukuici kake so ba," ta faɗa muryarta da sanyi. Ina karkaɗa biron hannuna, idanuna a jikinta, na ce, "Za ki iya bari na shiga cikin rayuwarki ko da na awanni 2 ne?" "Kamar yaya?" ta tambaye ni. "Ta hanyar amincewa da bukatata, mu samu kusanci mafi kusa da ni da ke," na faɗa murmushi akan fuskata. Sai ta girgiza mini kai ta ce, "A'a likita, ni ba haka nake ba." Ta tashi ta fice, ina kiranta ko juya ba ta yi ba. Da kifa kaina a teburi na sakanni, ina tunanin yadda nake ƙoƙarin zama mara kunya, sannan na ɗago na fara yake na tuƙuru kamar babu tabin komai a zuciyata. A ranar na sake tsorata su da cewar muddin baya gwaje-gwajen an sayi magunguna tsakanin kwana 2 ba, za ta iya rasa rayuwarta. Duka na ga damuwa a fuskokinsu, musamman Aisha da ta fara kuka sosai. Bayan na lura duk mazan sun tafi, sai na koma ɗakin da tarar kakar tata tana bacci. Na kira Aisha. Ta jima har na fara tunanin ba za ta zo ba, sai ga ta ta shigo jiki a mace. Ne mata kyakkyawar murmushi, ta matse kamar bata gani ba ta zauna. Na ce, "Aisha, da alama baki damu da kakarki ba ko?" Ta ce, "Likita, faɗa mini buƙatar ka kai tsaye." Na ce, "Za ki iya bi na mu tsallaka hotel mafi kusa awa 2 kacal?" Ta ce, "Yaushe za ka biya kuɗin?" Na ce, "Idan kika amince." Ta ce, "Ka fara biya, zan amince," ta faɗa. Na jinjina mata kai ta fita, na bi ta da kallo. A ranar ko na biya kuɗin duka gwaje-gwajen da za a yi mata, ina ta zumuɗi, su kuma suna ta mini godiya kamar za su durƙusa. Ita ma mara lafiyar sosai ta yi mini addu'ar gamawa lafiya tare da kukanta, banda Aisha da take wani ɗauke mini kai. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanta muku wannan littafi, wato Mataccen Buri. Kaka kara kaka, me zai faru a gaba? To ku kasa ku tsare ku raka ku jira dai. Ga wata sabuwar duniya da za a shiga kuma da Aisha Humaira, wanda likita yake son ya more ta. To shin Aisha za ta amince ko kuma kawai ta faɗa ne domin ya cika mata ƙudurinta ita kuma ta zame, ko kuma dai ta sanadin hakan yake barin aikinsa, ko kuma dai ita ma yana samu ya cimma gaci ya yaudare ta? To mu je dai zuwa. Za ku ji dukan wannan amsoshin da ma waɗanda ba mu karanto muku ba a cikin kashi na 7. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro.
Amma fa muna mai muku tuni akan ku danna mana subscribing a cikin wannan zazzafar tasha tamu ta Mai Nasara TV. A danna liking, a taɓa sharing wa yan uwa. Kana alasa dai alama ƙararrawar sanarwa. Nabilan Silab takuci. Bisalam. Mun gode.